In yi kuka in yi juya yin kashe ka Imam Hussein. Kuka nake yi Imam Hussein, zuciya tana yi Imam Hussein, ga zubar hawaye Imam Hussein, dan mi fidaka assalamu alaika ya Hussein. Dole in yi kuka in yi juya yin kashe ka Imam Hussein. Allah jikanka Imam Hussein, hari daɗiyanka Imam Hussein, har mataimakanka Imam Hussein, su ma suna nan a Karbala duk an kashe kafin Hussein. Dole in yi kuka in yi juya yin kashe ka Imam Hussein. Allah jikanka Imam Hussein, hari daɗiyanka Imam Hussein, har mataimakanka Imam Hussein, su ma suna nan a Karbala duk an kashe kafin Hussein. Dole in yi kuka in yi juya yin kashe ka Imam Hussein, in ji mai Madina Imam Hussein.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau mun shiga rana ta huɗu na wannan zama na jaje na Ashuran 1437. A jiya na tsaya daidai inda nake cewa ainihin gaban gida da gida ya janyo wannan manzo an ƙi a karɓe shi, ba don komi ba sai don an gane cewa ɗaukaka ce, amma kuma ɗaukakan a gidan Banu Hashim. Wato kenan ba sun ƙi yarda da wannan manzon saboda suna tsammanin abin da yake faɗi ba gaskiya ne, ko kuma suna ganin cewa gumakansu lallai su ne iyayen giji, saɓanin Allah Maɗaukakin sarki. Domin su kansu sun yarda cewa akwai Allah, kuma ana gaya masu hujjoji na ɓacin cancantan gumakansu da bauta, cewa ubangijin da suka yi itirafi da cewa shine mahaliccin kowa da komai shine kawai ya fi cancanta da bauta masa. To amma kuma akwai dalilai aƙalla wajen manya. Idan an sha makikance ma amawan gari ana musu babarodo dangane cewa gunki ne Ubangiji, shi limamin bautan gunki ya san gunki ba Ubangiji ba, don shi ya san yana ma mutane ƙarere, yana ci musu gunki ya ce kaza, alhali ya san bai ce. Yana cewa yana musu duba ya ce Ubangiji kaza ya ce, alhali kuma ya san bai ce, ya sani ya kwanda sanin cewa abin da yake ba daidai ba ne. To amma maslahansa ne wannan, saboda ta nan ne yake samun abubuwa, ya sami matsayi a matsayin jagora addini, kuma yana samun dukiyoyi. Haka zalika dattawansu suna ganin cewa in an tsaya a bautan gunkin a nan ne suke manya. In aka koma aka ce Allah ne maɗaukakin sarki shi ne kawai za a bautawa, to wannan yana nufin kenan za a saurari shi wannan manzon kenan.
Don haka ne ma a wani zuwa da suka yi, suka tattara dattawansu, suka je suka ga, suka ce mu je mu sami babansa tun kafin ya mutu, mu biɗe shi da ya hana ɗansa wannan abin da yake. To da suka je suka taru, suka ce, "Eh, Abu Talib, ɗanka dai ya zo da bakon abu, kuma wannan ya raba zumunci, ya wawaita iyayenmu da kakanninmu, yana zagin iyayen gijinmu, kuma ya sa ainihin yaranmu sun kangare, ba sa bin iyayensu, kuma bayin ma suna kangarewa." Saboda haka ya ce, "Me kuke bi?" Ya ce, "Muna son ka biɗe shi da ya daina wannan abin tun kana da rai." To sai sa aka kira shi. Da ya zo sai su dattawan suka shiga wani babakere don kar ma ya samu wurin da zai zauna. Suka sai babansa ya ce da shi, "Ya ɗana, waɗannan dattawan jama'anka ne, ga abin da suke cewa, saurare su." Ya ce, "Me suke cewa?" Suka maimaita masa abin da suke faɗi. Sai ce, "Ya baba, ina kiransu ne ya zuwa ga kalma ɗaya rak, wanda in sun amshe ta, Larabawa za su addinantu da wannan, kuma za su mallaki waɗanda suke ba Larabawa." To kaga muraran wannan ga abin da yake musu ta yi, cewa wannan kalma in suka amshe ta, to dukkanin Larabawa za su addinantu da ita. Ma'ana kaga su ne shugabannin Larabawa ke. Sannan kuma za su mallaki waɗanda suke ba Larabawa. To ma'ana ba kawai Laraba za su yi ba, har da suke ba Laraba duk za su addinantu da wannan addinin, kuma don yanzu su ne za su zama manya. Aka ce sai Abu Jahal ya ce, "Kawo mana kalmar, za mu baka 10 kamar ta." Sai ce, "La ilaha illallah." Sai wannan ne dubi wannan, wannan ne dubi wannan, wannan ne dubi wannan, wannan. Sai suka ce, "Kawo wata ba wannan ba." Ya ce, "Ita ke." Wannan ya nuna mutanen nan sun fahimci ma'anar la ilaha illallah, sun gane sarai la ilaha illallah, sun gane ma'ananta. Me take nufi? Ba wanda za a bauta sai Allah. Suna bautan gumaka, su shugabanni a bautan gumaka. To yanzu idan ya zan ba za a bauta ba kowa ba sai Allah, to tambaya, waye limamin wannan bautan? Tambaya, waye limamin wannan bautan? Shi wannan manzon. To su wayannan dattawan su ne limamai? To idan suka yarda da kalmar ya zama liman, su suka zama sahabbai, waye shugaba? Shi ne ƙarshe. Kaga su ko da ta su suna son abi su ne, yanzu kuma su za su zama mabiya. Sai wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan, sai suka ci kawo wata, ya ce ita ke. Sai suka tashi, suka kakkaɓe riga aka shiga tashi. Suka ce, "Aj'al al-alihata ilahan wahida, inna hadha la shay'un ujab, ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah, in hadha illa ikhtilaq." Yanzu ya sa iyayen giji duk ya tattara iyayen giji shi ɗaya ne rak. Ko wannan abu ne mai tsananin ban mamaki, mu taɓa jin wannan ba a addinan da suka bata. Ko Yahudu sun ce akwai wani Ubangiji ban da Allah, ko Nasara sun ce uku ne a ɗaya. To mu kuma nan gasu muna nan mu da su rututututu, ko a ƙaba mun zuba 360. To yanzu duk a tattara a ce ɗaya ne rak. In hadha illa ikhtilaq, wannan ƙira ne. Suka ce, ko kuma ce, inna hadha la shay'un yurad, wannan ana nufin wani abu ne. Wato ma'ana ana nufin sallado a kanmu. Wato a zo a ce Ubangiji ɗaya ne rak, sai a bauta masa, sai ya zama duk an daina bautan kowane Ubangiji. Kaga duk limaman bautan sauran iyayen giji Su yanzu sun tashi a limamai, za su zo su bi babban limami mai kira zuwa bautan Ubangiji ɗaya. Kaga yanzu kenan ta nan shi ya zama jagora shugaba. Kaga duk gaba ɗaya mun zama mabiya. Sai inna hadha la shay'un yura, ana nufin wani abu ne, wato ana nufin ta hanyar za a bi ne a mallake mu. Da yunkurin su kashe annabi ya gagara, suka fara tunanin cewa ba wata mafita, halli guda ɗaya ne kawai a kashe shi. In ba an kashe shi ba wannan da a wanda yake zai ƙarfi ne. Don gashi wannan sai ka ji an ce ya bi shi, wancan ma ya bi shi, wancan tun muna ganin bayi ke bin shi, ƴaƴanmu na cikin mu sun fara bin shi. Shi ka gani gidana ba yanzu faman da nake, yaron da na fi ji da shi wanda ya fi kirki a gidana wanda nake fata ya gaje ni yanzu yana bin shi. Zai ce ai ni ma abin da ya same ni kenan. Ce su kaga al'amari yanzu muna nan zai cinye mana gari, duk gidajen mu zai kwashe. To ai ma ba tsara ba, ai dattawa ma sun fara shiga kai wani baka je a gaskiya ba mu ganin yana zuwa Darun Nadwa. Ce ai ya fi shi ne. To za fa a cinye mu, me ya kamata mu yi? A ce aka ce a kashe shi. To sun san tahaluf irin na gida da gida akan bashin jini. In aka kashe ɗan gida to duk 'yan gidan za su nemi bashi. Saboda haka idan aka tura wani ya kashe wani ɗan wani gida, to sun san cewa su Banu Hashim za su rama akan wannan gidan, ko ya zama akwai yaƙi tsakanin wannan gidan da wannan gidan. Suka ce lallai duk wanda aka tura ya kashe shi to za a asasa yaƙi tsakanin gidansu da gidan makashi. Saboda haka suka kasa gane to ya za a yi kenan. An yi an yi an ce ya ɗauki wani yaro a matsayin ɗansa yaƙi. An yi an yi an lallashe shi ya ce ya bari, ya ce ba zai bari ba. To yanzu mene abin yi? Don su yin abin da suke cewa ma girgiza su, har da cewa dattawansu ma in ma ba su yi hankali ba zai kwashe musu. Don an ce sun taɓa tura wani babban dattijo a cikinsu, Utba bin Rabi'a. Suka ce to kai ka sha sasanta tsakanin yaƙoƙi da gingimu daban-daban, in kai mashi magana kila ya saurare ka. To sai je suna kallon shi, je gefe guda ya magana da shi a kusa da Ka'aba. Sai manzo Allah ya karanta masa Alƙur'ani. Da ya karanta masa ya shu, sai ya dawo. Sai suka ce Utba ba ya dawo ba da fuskan da ya tafi ba, la'alla mutumin nan ya sirrice shi da bakinsa. Sai ya zo ce ya dattawan Quraysh, abin da nake zan gaya muku shine wannan mutum abin da yake kira gare shi in ya tabbata to ɗaukakan ku ne duk cikanku. Idan kuma abin da yake yi ba daidai ba ne, ƙarya yake, in kuka ƙyale shi makarici ba inda za shi, ko ubangijin shi maganinsa wanda yake masa ƙarya, ko kuma waɗansu ƙabilu su maku maganinsa ba ku ba. Amma ina ganin ɗayan biyu, in dai gaskiya ne to ɗaukakan ku ne, in kuma ƙarya ne ba lalai ku ne za ku yi maganinsa ba, wasu za su muku maganinsa. Sai suka ce alamar ya lalace, ya sirrice dattijon mu. To haka yanzu ba wani abin yi illa kawai a kawar da shi. To kawar da shi ne ya zama jidali. Sai suka yi taro suna batun ya za a yi. Aka ce to lallai kashe shi ba zai yi saboda zai zama rigima. Wani abin da su wala ina ba da labarin kace sukan mamakin jahiliyan yanzu. Jahiliyan yanzu sai ka ga har ma'aurata jahiliyan san ba su damu da consequences. Kaga su suna tunanin me zai biyo baya. Amma sai ga mutum yanzu sai aka gan shi wawa yana shugaban ƙasa, sai ya ɗauki matakin da zai rushe. Amma shi yana ganin wai zai ci, sai kuma ya rushe ɗin.
Za ka shugabannin ƙasashe daban-daban sun ɗaukan matakai. Lokacin da aka kori Sha daga Iran, hatta Amerika sun ƙiyarda shi, yana shiga Iraniya suka fara zanga-zanga, sai suka kore shi, sai aka kai shi Panama. To Panama yar ƙaramin ƙasa ne, aka ba ta kuɗi aka ce ta ɗan aje shi. Amma Sadat sai ya ce ya zo. Aka ce Sadat haɗari ne ba, ya ce ba komai, kuma sai ya zama ya tafi abin shi sanadiyan wannan. Wayansu wawayen shugabanni, wawaye kamar wani sarakunan da suka kashe mahajjata. Isra'iliya sun sa su, amma ba su damu da consequences ɗin a kansu ba. Ƙarshen su kenan ya zo. To kakanninsu sun fi su tunani, suna son su kashe manzo Allah, amma suna tunanin abin da zai biyo baya. Na yanzu ko sai ka ga wawa zai gina shirin kisan kai, bai damu da abin da zai biyo baya, biyo baya kuma ya share shi ka kaf da shi da gidansa har abada, kuma ya zama an gama tarihi, an zuba shi a kwandon tarihi. Nan gaba ma sai wani ya ji kunya a ce shi jikansa ne. To shine suka ce to yanzu abin da za a yi, a kore shi ne a garin. In ya tafi can shi kenan mun huta, kaga dai ba shi a garin. To sai aka ce Iblis da ya ga irin da yake ya sha ɓarna, kamar in ya ga ainihin mabiyansa suna neman su yi masa sagegeduwa, sai ya kwankwasa musu ƙofa. Sai suka ga wani dattijo, da ganin shi dattijo ne balarabe, sai dai ba su san shi. Suka ce daga ina dattijo? Ya ce dattijo ne daga Najd. Ya ji kuna shawara dangane da yadda za a yi da wannan mutum, yake ganin ya kamata shi ma ya kawo irin nasa fahimta. Suka ce to ka san za mu yatar da mu je ya shigo. Ya ce wannan abin da kuke so ku yi ba dabara ba ne. In kuka kore shi zai tafi can wata ƙasa, jama'a su bi shi, ya yi ƙarfi, ya dawo ya ci ku da yaƙi. Suka ce haka. Suka ce to yadda za a yi, a sa shi a ɗaki ne a kulle, a wani gida a kulle, a riƙa ba shi abinci, ba zai fita ba, a sa masu gadi, ba zai fita ba sam, ɗaurin rai da rai ke. Ba a gidan kurkuku da ake sa waɗansu fursunoni ba, shi kaɗai za a tsare shi, sai masu kai masa abinci. Ya ce wannan ma ba dabara ba ne, domin ya riga ya barbaɗa wannan ra'ayin nasa, yara sun ɗauka, to zai ci gaba da yaɗuwa, za su yi ƙarfi su je su ɓalla gidan su fito da shi. Suka ce to ai kashe shi ba zai yi ba. Ya ce abin da kashe shi ne kawai za ku yi, ba kashe shi ba zai yi ba, saboda za mu haddasa yaƙi ne. To sai kawo masu mafita, a samo wakilin kowace ƙabila su ɗaga takobi a ga lokaci ɗaya, su sara lokaci ɗaya, sai jininsa ya fantsama tsakanin duk ƙabilu, kuma Banu Hashim ba za su iya fuskantar duk ƙabilu su yaƙe su ba, sai su yadda a ba su diya. Suka ai wannan shine ra'ayi. To kuma suka shirin wannan. Na tsallake muku cewa akwai kafin yi wannan yunkuri, bayan abu ya tsanani, manzon rahama sallallahu alaihi wa ya umarci mabiyansa da su hijira zuwa Habasha. In ya ji labarin akwai wani sarki da ba a zaluntar mutum a gabansa, saboda haka su je can Allah za su sami sassauci. Ya zama Ja'far bin Abi Talib da wasu gungun mutane kamar 80 da 'yan kai, maza da mata, suka kama hanya suka tafi Habasha. Kuma har suka ga cewa ainihin gara su tura wakilai don su dawo masu da su. Suka tura jakada da nufin a dawo da su. Jakadan shine Amr bin al-As.
Wanda aka ce bayan yunkurin bai yiwu ba, ya kai wa Ja'far bin Abi Talib tsaraba irin na abincin Maka. Kasa idan ka bar gari da daɗewa aka kawo maka wani abu na garin ku, zaka so. Kamar inda za a ce ka yi nisan kiwo, ka je wata ƙasa, sai wani ya kawo maka fura irin wanda yanzu akan busar ɗin nan. Habawa, ai za ka yi murna sosai, sai ka tuna gida. To sai ya kai masa abincin Maka. Sai yana murna an kawo, ya kawo mashi tsaraban abincin Maka. To amma kafin ya ci, yana shishirya, sai wani kiɗa ya faɗi, wani yanki ya faɗi, sai kyanwa ta zo ta ɗauka. Tana ɗauka tana ci sai ta mutu. Sai aka fahimci cewa abincin mai guba ne. Nan yunƙurin Amr bin al-As na kashe Ja'far bin Abi Talib ya wargaje. To da ya dawo da labari, duk ma labarin nake so in baku ba, da ya dawo da labarin cewa sarkin Habasha ya ce ya ba su kariya, ya ce ba zai taɓa sallama su ba, ya ce addininsa da addininsu hasken rana guda ne. Suka ce to yanzu zai fi ƙarfinmu a garinmu, a waje ma ya fi ƙarfinmu, ya haraba mu da masoyanmu, abokananmu ma zai ƙwace mana. To bari mu ga wa zai kwaci mabiyansa nan. Sai aka yi kan mutanen gidansa, aka ƙwace duk dukiyoyinsu, aka tattara su, aka sa su a wani kwazazzabo guda tsakanin dutse da dutse. Suna da yawan, suna cewa shi'ib, tsakanin dutse da dutse yana da yawa a wurin, kusan ma maka tsakanin dutse da dutse sai dai a ce shi'ib ɗin suwa ne. Aka yi shi'ib Abi Talib, aka tattara su a nan, aka sa masu gadi, aka hana su fita. Shekara 3 aka rubuta takarda cewa ba za a sayar masu ba, ba za a siya daga gare su ba, za a aurar masu ba, ba za a aure daga gare su, kuma ba za a yi wani hulɗa da su ba. Kuma duk wanda ya karya wannan doka azzalumi ne, kuma la'antan Allah da mutane gaba ɗaya yana kansa. Sai aka manna a ƙaba, ya zama an ƙaurace musu shekara 3, da annabi ɗin da duk iyalan gidansa Banu Hashim. A lokacin ne Abu Lahab tabbat yada sai ya fice daga unguwansu, sai ya koma unguwan su Utuba, har ya gamu da Hindu yar Utuba. Ya ce mata, Hindu, ya kika ga abin da ne? Ta ce, ka kyauta, ka sada zumunci. Ko da zumuncin ya sada oho, mutum ya fita gidan ubansa ya je gidan uban wani, an ce wa ya sada zumunci. Shi a gaban gida da gida sai ya zama shi kuma Abu Lahab shi gaban ɗan ɗan uwansa ne ke da ɗaukakan, kuma shi sai ya rufe masa ido, har ya je yana mara ma 'yan wasu gida baya, wanda su duk gaba ɗaya gidansu ba su ƙaunar duk gidan. Inda in abin duk su gama da gidansu ne, shi ma za su ce gyauran Banu Hashim ne, a kawar da shi, kada wata rana ya tsiro ya ramuwan gaya. Don shi Abu Lahab duk da akwai kabilancin gida da gida, shi kuma ƙeƙe hasadansa ga ɗan ɗan uwansa, shi yana ganin ga ɗaukaka ta zo, amma kuma ɗan ɗan uwan ɗan ɗan ƙaninsa ne ke da wannan ɗaukaka. To da a ce shi yanzu kam ya dawo ya zo yana bin ɗan ƙaninsa, gara a fasa gaba ɗaya shi ba. Alhali babansa wanda ya riƙe shi, Abu Talib, shi ya bi ɗansa, shi ko wannan yana ganin shi ba zai bi ba. Don Abu Talib ya fi su kusa da Annabi, duk cikinsu ‘ya'yan Abdul Muttalib ne, suna da yawa. Kusan kisan cewa Abdul Muttalib ya taɓa alwashin cewa in ya sami ‘ya'ya 10 zai yanka ɗaya, in ya sami ‘ya'ya 10 maza zai yanka ɗaya, sai ya sami kuma 10.
Har ya zo zai yanka, sai aka yi ƙura a kan wa za a yanka, sai ta faɗa kan Abdullahi, shi ne kamar ɗan autansa. To kuma shi Abdullahi yana da farin jini tsakanin mutanen Makka, gashi Allah ya masa kyau, gashi da gashi mutumin kirki, yaron kirki. Saboda haka duk suka yi ca cewa lalle ba su yarda a yanka Abdullahi. To sai aka yi mishi ishara da cewa ya yi ƙuri'a ne tsakanin Abdullahi da raƙuma. Sai ya ƙuri'a, ya sa raƙuma 10, ya sa Abdullahi, sai ƙuri'a ta faɗo akan Abdullahi, sai ya ƙara 10, sai ya kaɗa ƙuri'a, sai ta faɗo akan Abdullahi, ya sake ƙara 10, kama kama har ya kai 90, sai da ya kai raƙumi 100, sannan sai ta faɗa kan raƙuma, sai ya soki raƙuma 100 ɗin. Wannan sai ya sunnatar da diyan mutum a matsayin raƙumi 100, wanda kuma shari'ar musulunci ya tabbatar da shi. Da wani ma su isharori ne da Allah ta'ala ya ma Abu Abdul Muttalib tun kafin nan. Don haka lokacin kuma da aka zo, lokacin da Abdul Muttalib ya zo rasuwa, ya tara duk 'ya'yansa ya musu wasiya. Ya ce wasiyarsa guda ɗaya ne, shine wannan yaro. Don shi Abu Talib shi ya riƙe jikansa manzon rahama sallallahu alaihi wa yana yaro. To sai ya ce to wasiyarsa wa zai riƙe shi, ya kuma wa zai riƙe shi a cikin su. To sai kowannen su yana son ya riƙe, har da Abu Lahab ko shi ma yana son ya riƙe. Sai shi Abu Talib ya ce to ai ni na fi ku kusa da shi, saboda ku uwayenku daban-daban ne, da ni ko da mahaifinsa Abdullahi uwanmu ɗaya. To kun san a gado shaƙiƙi yana sha makance la'abbi. Shi to na fi ku kusa da shi da mahaifinsa, don uwanmu ɗaya ko su kuma uwansu da uwayensu daban-daban. To sai ya zama na ainihin shi Abdul Muttalib ma ya so ne ya gwada su, sai ya ce musu to Abu Talib ne zai riƙe shi. So cikin abin da hujjan da suka kafa mashi shine wai shi bai da kuɗi. Suka ce to ai bai da kuɗi. Sai ce eh to ba shi ne dai ya fi cancanta saboda kyakkyawan ɗabi'unsa, kuma shi ne magajina, in ji Abdul Muttalib ya ce shi Abu Talib shi ne magajinsa, shi ya ayyana shi a matsayin shi ne magaji. Saboda Abu Talib shi ya gaji Abdul Muttalib. Don haka shi Abdul Muttalib shi ya riƙe wannan manzon yana yaro har ya zuwa lokacin da aka yi masa wahayi. Shi ne kuma da nake ba da labarin yadda suka je suna ta ƙoƙarin su lallashe shi, ko dai su ba shi wani yaro su kashe Muhammad ya yarda, ko kuma ya lallashe shi ya daina da'awan da yake. Da duk ya fuska wannan ya fuskar sai suka haɗa har da shi Abu Talib ɗin suka tsare su, har da shi ba su ga ainihin dattijantakansa da tsufansa ba, amma shi ma aka haɗa shi da duk Banu Hashim aka killace a unguwa guda, aka hana su fita, aka hana kuma aka yi musu komai. Wanda aka ce shi Abu Talib da yake ya tsufa, shi abin ya tsanani gare shi, duk inda ɗan abincin da ya sauƙaƙa sai su baya, saboda haka ya kasance shi abin ya masa tsanani. Wannan shi ne sanadiyar shahadarsa. Don za mu iya cewa Abu Talib ya yi shahada don a wannan tsananin wato takura su da aka yi, shi yasa ko da aka ɗage takuran ba jimawa sai ya bar duniya. Kuma lokacin da ya rasu su Ƙuraishawa sun ta murna, dama shi ne shugabansu, gashi kuma sun yi taron dangi sun takura shi. To kuma yanzu gashi yanzu ya rasu, yanzu za su nemi wani shugaban kenan ba shi ba. Sannan kuma yanzu manzo Allah ya rasa mai kare shi. Don haka ne ma suka ga yanzu za su iya kashe shi. Sai suka yi wannan shiri na kowane kabila su kawo mutum ɗaya a yi masa sara ɗaya. Na ɗan koma da mu baya ne, don na yi gaba na koma baya. Lokacin da suka zo yunƙurin kashe manzo Allah A rana ɗaya da sara guda aka raba musu takubba. Ran da suka zo rannan aka umarci manzo Allah ya fita. Suna su ba su ga lokacin da ya fita din ba, suna kallon ɗakinsa ta taga, suna ganin kuma shi, suna ganin shi a kwance, suna jiran lokacin da za su kai hari. Suna zuwa ko suka kai hari, sai suka sami Ali a shimfiɗarsa. Ya fuskance su da takobi. Suka ce ina Muhammadu? Ya ce kun bani gadinsa ne. Don suka ce to ya fita ya bar ku. Sannan aka ne shiga neman manzo Allah, ruwa ya jallo, aka yi shela cewa duk wanda ya zo da shi da rai ko ba rai za a ba shi raƙuma wanda zai fi kowa dukiya. Saboda haka masu neman su yi arziki suka bazu suna neman inda za su kamo shi, su zo da shi da rai ko ba rai. Wannan yana haƙurinsu da shi ya kai inta, wannan ƙiyayen ya kai inda ya kai. Allah ta'ala ya tsamar da shi ya zuwa Madina, ya isa lafiya lau. Kamar nake ce muku ba tarihi nake muku ba, ina bin muku abin, ina ƙoƙari ne a fahimci wani abu guda. Wayannan ƙiyayyen mutanen nan ga wannan manzon menene asalinsa? Wa me ya kawo wannan gaba da ƙiyayya? Wannan irin wannan gaban nan da hasada irin tsakanin gida da gida. Sun gane abin da suka gani, sun san kuma ɗaukaka ce, amma ba su so. Da a ce ɗaukakan a gidan wane ne gara babu. Ka zama hasada in ta yi tsanani haka, da hasada ana cewa hasada iri iri uku ne. Akwai hasada na wanda yake buƙatar ni'ima ta bar ma'abocin ni'iman ta koma gare shi. Wato ya ga wani da wani matsayi amma yana son shi ya zama ke da wannan. Kamar wanda yake kamar wani matsayi da wani kuma yake ganin shi ma zai iya samun wannan matsayin, sai yana jin haushin wanda yake akai, amma yana son shi ya hau ne. Yana fata wata rana shi ya rasa wannan ni'iman don ta komo gare shi. To wannan nau'in hasada na ɗaya kenan. Akwai wata hasadan da kake wanda yake mai hasadan yana son ni'imar ta bar mutumin, wannan mutumin ta je ga wani ba shi ba, ta je ga wani can. Wato yana son hasan wane yake mara ma baya, gara ta je ga wane da ta kasance tare da wannan da yake hasada. Ko kuma ta ma tafi ko bai zama ba ta ma kawai, neman ta gushe kawai, ko ta je wani wuri ko ma ta ɓace kawai, amma dai ta bar wannan. Wannan nau'in hasadan ya fi muni, wanda shi ba yana son neman ta dawo gare shi ba ne, yana so ta bar wani ne, alaba shi ma ta baje ko ta je wani wuri ko kuma ta ɓace ma. To sai ko wani nau'in hasada da ake ce magabda, wanda shine mutum yana fatan ya sami irin wannan ni'iman, amma ba yana fata ta gushe ta rabu da shi, shi ma yana son irin wannan ni'iman. Kamar mutum ya ga wani da gida mai kyau ko mota mai kyau ko riga mai kyau, sai ce shi ma yana son irin wannan. Ina ka samu wannan mota? A ni ma dai zai ƙoƙarin sai wannan irin wannan mota. To kaga ba yana fata shi wannan mai motan ya haɗari ne ya mutu ba ko ya rasa ba, yana fata shi ma ya sami irin wannan ne. Ana ce mishi gabda. Ana cewa shi wannan ba laifi da shi in a abin lahira ne ma yana da kyau, in a abin duniya ne to za na iya ce masa makaruhi, kamar motar da na bani misali ko gida. Amma idan mutum mai yana da ilimi ne, kamar a ce ai har ya yi PhD, kai kuma baka yi PhD ba, sai kana fata kai ma ka yi, to wannan gabda ne, kai ma sai ka ƙara ƙaimi, kai ma ba abin da ya hana ka zama PhD din, ko ba ka bane? Gabda kenan. To wannan ma yana da kyau in wani abin, in abin lahira ne, kamar a ce wannan malami ne yana koyarwa, kai ma kana fata ka zama irin haka nan kana koyarwa, wannan ba laifi da shi. To kaga wannan shi wannan hasadan Quraishu irin wanda yafi munin ne. Ba suna fata annabcin nan ya fita daga gidan Banu Hashim ya je gidan wani ba ne, sun san ba zai yi tun da Allah ke yin abinsa. Abin da suke so kawai a fasa, a rasa kawai.
Wannan shine gayan keta wanda mutum yake fatan ni'ima ta bar mutum ta ɓace kawai. Suna fatan a ɗauke annabcin a kai gidan wani, suna wannan fatan. Amma sai mutum da ba wani abu ne wanda ake munafasa akai, ballan za ka ƙwace, ba ya kwatuwa, Allah ne ya zaɓa. To ba su so. Kaga irin wannan nau'i na hasada, ko da ke ko nau'in hasada ko na farko ma mutum yana jin haushin Allah ne, amma wannan a zahiri ya nuna da Allah sosai yake faɗa. To da manzo Allah ya zama ya tsira daga shirinsu, Allah ta'ala ya tsamar da shi, ya isa Makka lafiya, ya isa Madina lafiya. Kuma Madina ba sun karɓe shi ne a matsayin ɗan gudun hijira suka ba shi mafakan siyasa, sun karɓe shi ne a matsayin shugaba jagora. Sai ya zama abin gudu ya auku. Dama daga cikin shawarar da tsohon Najidu ya basu, ya ce musu kansu yadda su kore shi, don in suka kore shi za shi wani wuri wasu jama'a su bi shi ya ƙarfi ya zo ya yaƙe su. To sai suka ga inda ya je al'umman Madina Ansar sun kare shi da jinenansu da na 'ya'yansu da kuma dukiyoyinsu. Ya zama duk wanda ya gudun hijira daga Makka ya koma Madina, ya je zikau bayi da komi, amma sai a nan take kawai sai su rawa daidai da mai dukiya. In an ce me aiki, a ce ai yana kasuwanci ne, sai dan uwansa dan kasuwa ya raba nasa arzikin su raba biyu, sai shi ma daga nan sai ya miƙe. Sai ya zama ainihin abin da suke gudu ya auku. Yanzu ya je wani wuri ya yi ƙarfi, sai suka shirye suka biyo shi da yaƙi. Yaƙin farko yaƙin Badar, wanda su suka fito da niyyan yaƙi, amma manzo Allah bai fito da niyyan yaƙi ba, sai ya zarme yaƙi. Quraysh gaba ɗaya suka yi gangami, suka zo da sama da mutum 1000 da kayan faɗa, suka haɗu da mutum 300 da 'yan matsa-matsai wanda ba su zo da nufin faɗa ba, ba su da kayan faɗa. Suka ga cewa wannan kawai murƙushe su kawai za su. A cikin abin da ake faɗi a tarihi har an ce Utuba ya faɗi wata magana. La'alla tarihi ya sajjala wani lokaci idan muka ga ana yabon wani haka ji kakan wasu ne muka tunanin ko dai su suka tarihin suna yabon kakansu, amma dai sun sajjala a tarihi cewa ya ce masu lalle wannan ba zai zama yaƙi ba, za mu kashe 'yan uwanmu. Kuma wa'annan mutane tun da mun nunka su har sau uku sun san cewa duk kashe su za mu yi, kuma mutum zai gamu ne da ɗan gidansu, in ma ya haɗu da ɗan uwansa wanda suke uba ɗaya, ko ma ya haɗu da ɗansa na cikinsa. To kuma duk ƴan uwanmu za mu je mu kashe. Ya ce kuma in su kuma tun da sun san kashe su za mu yi, za su yi yaƙin mutuwa ne, tunda sun zo za su mutu ne. Saboda haka ba wani wanda zai yarda a kashe shi kawai, aƙalla shi ma sai ya kashe mutum ɗaya cikin mu. To in ku har suka kashe muka duk muka kashe su, amma suka ima adadin su a cikin mu, ma'ana mu 1000 suka kashe 300 a cikin mu, mu kuma muka kashe su da cikin su. To yace wannan ba nasara bace, kuma za mu bar abin kunya da duk duniya za ta ci har abada. Za a ce mu ne muka je muka sami ƴan uwanmu na jini muka kashe, kuma in ma mun kashe sun kuma ba kuma za mu koma mu ba su kashe kowa a cikin mu ba. Kuma yana ce duk ta kowane ɓangare ma ba ma nasara ba ne, in ma kashe su za mu yi ba su kashe kowa a cikin mu ba, mun yi abin kunya. In kuma za mu kashe su su kashe wasu a cikin mu, mun duk da haka ba mu yi nasara ba. Saboda haka yana ganin gara kar a yaƙin. Sai aka ce Abu Jahal ya ce masa tsoro ya sa yi haka. To shi kuma Balarabe ba ya sa a ce ya ji tsoro, sai ce za ka ga matsoraci kuwa.
Don haka sai ya fara fitowa mubaraza. Ko shi ba yana jin tsoro ba ne. To wannan yaƙin Badar ba wanda zai gaishe ce za a yaƙi, saboda ba haka ake yaƙi ba. Ana yaƙi ne tsakanin ɓangarori biyu waɗanda suke kunnen doki, ko ɗaya ya fi ɗaya ƙarfi da ɗan kaɗan. Amma idan ɗaya ya nunnunka ɗaya, to ba yaƙi aka je, an yi kisan kai ke. Shi yaƙi kamar yadda na faɗa bayan ke cewa suna da wani nizami na yaƙi, ba su kashe mutum. Yaƙi suke a kwama gaba da gaba, hatta idan ana yaƙi takobin ɗaya faɗi sai ɗayan ya tsaya na jiran shi ya ɗauka. In kuma takobin ya kare sai ya tsaya ya jira shi a kawo masa wani takobin sannan su ci gaba. Amma ba za a kashe hannunsa suke, kisan kai yake nan ba yaƙi ba. Kuma ko ana yaƙi ɗayansa ya kafa takobin ƙasa, shikenan ya nuna shi ya daina yaƙin, kuma ɗaya ba zai sare shi. Kuma ko da takobinsa ya zuba a guje, shikenan sai ya ƙyale shi. Sai dai ya yi abin kunya, za a yi ta cewa ya gudu, amma dai shikenan ba zai bi shi ya kashe shi ba, a kashe mutum ta baya. Saboda haka su yanzu wannan abin da za su suna ganin cewa inda aka yi yaƙi, ko da ke daga baya Laraba za su ce lallai ba yaƙi kuka yi ba, kun je kun yi kisan kai, ya za ku yi ku nunka su so uku sannan ku ce kun yaƙi. Akwai wasu abubuwa da dama da daman gaske da aka sa a sajjala a tarihi waɗanda suke masu bi da duk za su gano cewa daga baya Banu Umayya suka shigar da waɗannan abubuwan don su tabbatar da waɗansu abubuwa. Alal misali, in mutum zai ga an suka rubuta tarihin yaƙin Badar sun ce wai manzo Allah ya cike rijiyoyi. Maganan da in kana da hankali za ka ga bai kama da hankali. In kana da hankali, ka sa hankalinka kawai, kai mai hankali ne. Wai za a yi yaƙi, wai sai annabi, wai sai ya tsaya ya ce matsaya a nan. Wai sai su wane da wane suka ce ma annabi, nan inda ka ce matsaya nan wahayi ne ko ra'ayi? In wahayi ne to mun san Allah ya riƙe mu ka sai a zauna ka, amma in ra'ayi ne muna ganin wannan bai kamata ba, nan ya kamata mu yada zango. Wai sai annabi ya ce ai ra'ayi na ne. Sai suka ce masa to ba ra'ayi ne mai kyau ba, tunda inda ka tsaya nan a gabanmu akwai ruwa, mu wuce gaba ne sai mu sa ruwa a baya, ya zama muna da ruwa su ba su da ruwa. Sai wai sai annabi sai ya karɓi ra'ayinsu, sai aka tashi aka je gaba, sai ya kafa sansani a nan, ya bi ra'ayin wani da wani, sai suka sa ruwa a bayansu. To wai sai suka ga a gaba kuma akwai waɗansu rijiyoyi, wai akwai rijiyoyi a wurin. Wai sai annabi ya ce a je a ciccike ruwa rijiyoyi, sai aka je sai aka ciccike da ruwa. Wai da Quraysh suka zo, kawai da suka zo kishi ya dame sai suka zo suka ga, suka ce Muhammad ya cike rijiyar, ya cike, ya cike. Sai suka zauna wai ba su da ruwa. Wai da aka fara yaƙi, in mutum ya fito da ruwa, wo sai a ta ribibi. Wanda suka ƙirƙiro wannan ƙirƙirar suna neman su ce annabi ya yi nasara ne da kishi. Alhali nasaran Badar ba da kishi ba ne, da taimakon Allah ne. Yawmar furqani, yawmar taqal jam'ani. Sannan kuma abin da suka ƙirƙira a tarihin nasu ya nuna mai hankali ba zai yarda da wannan ba. Mutum 1000, mutum 300 sun je sun cike masa rijiya. In dubun suka zo, mai ya kamata su yi? Ko gaya man. Mai aka zuba a rijiyan? Duwatsu. Mai ya kamata su yi? Su kwata sai su kwashe kawai an gama. Wasu suka ce Muhammadu ya cike rijiya, shi ke ba su da ruwa. Haba, Sai ka ce ana ma yara wayo. Kila ma ko yawan lokaci ko yaro ƙarami, ko yaro ɗan ƙarami kai masa magana, wani lokaci sai ka ga yana tunani sai maka wata magana. Akwai wani malamin islamiyan ƙungiyar jama'a, jama'atul bid'ati, sai ya ce ai 'yan shi'a su suka kashe Husaini a Karbala. Sai wata yarinya ta ce to malam, su kuma wanda aka kashe tare da Husaini su kuma 'yan menene? Sai malamin ƙungiya ya shiru. Yar yarinya ta ƙure shi. Tun da yake 'yan shi'a ne suka kashe Husaini, to wanda kuma suka kare Husaini aka kashe su tare fa su kuma 'yan menene? Sai ya shiru. Kaga wannan ma mutum ko yaro yana shi, ah to me yasa ba su, tun da ni duwatsu aka jajjefa su ƙwace duwatsun mana sai su sami ruwan su kawai. Wannan suna nema ne su nuna cewa annabi ya yi nasara da kishi. To annabi bai taɓa nasara da kishi ba. Bilhassil ma muna da ruwaya a ranar Khaibar an ce wani Bayahude ya musulunta, da ya dawo da awakin su kiwo, sai ya ga manzo Allah ya sansani, ya tambaya wannan fa aka bashi labarin manzo Allah ne Allah ya turo, sai je tambaye shi, sai ya gamsu, sai ya imani da shi. Sai ya ce ya Rasulullah, wannan awaki da aka bani amana ne, ya zan? Ya ce ai awaki sun san gidansu, tura su kofan gari za su shiga. Da ya tura suka shiga, awaki da ma sun san gida, sukan tafi gidansu. Awaki suka je kiwo su dawo gida. Shikenan sai ya ce manzo Allah, ya Rasulullah, na san hanyar da zaka iya cin wannan gari da yaƙi ba tare da an ɗigar da jini ba. Ya ce ya ne? Ya ce in aka bi ta nan akwai hanyar ruwa da ke shiga cikin garin ta wajen ganuwa. Ya ce in aka doɗa ruwan to bayan kwana 3 za su rasa ruwan sha, don duk garin da wannan ruwan da ke gangarawa aka dogara, ana doɗewa bayan kwana 3 duk za su rasa ruwa, su da kansu za su fito su sallama. Sai manzo Allah ce ba na son yin nasara da kukan jarirai. Bai hana su ruwa ba. Bayan kwana 3 suna shan ruwansu da komai, aka ba su zaɓi ko su musulunta a zama ɗaya, ko su yadda su zauna a addininsu ba su musulunta ba amma su biya jizya, ko kuma in sun ƙi ɗaya da na biyu ɗin to su fito a kwama. Suka tattauna suka ce ba za su karɓi na ɗaya ba da su da musulunta har abada ba, kuma su karɓi na biyu ba, ba su sallama ma annabi ba. Saboda haka yaƙi za suka fito da nufin yaƙi, aka kwama, sannan aka yi nasara daga gaba da gaba. Saboda kaga ba zai yi ya zama manzan da ya faɗi wannan ya zama shi ne ya cike ma Quraysh rijiya ba. Ina ganin suna ƙoƙarin su yi wannan ne domin sun hana Husaini ruwa a Karbala, suna son su ce ai shi ma ya hana kakanninsu ruwa a Badar, wato su ce sunnansa suka bi na hana ma maƙi ruwa. To manzo Allah bai hana ruwa ba, bai taɓa hana ruwa ba. Kuma an san Amirul Mu'minin a yaƙin Siffin lokacin da ya yada zango, shi ya riga zuwa, sai ya zama kogin Furat na bayansa, sai ga Muawiya ya zo. Shi Amirul Mu'minin yana da mutum kaman 25,000. Shi Muawiya ya zo da kaman mutum 75,000. Sai ya zama suka yada zango, amma ruwa yana tare da Amirul Mu'minin. Sai aka buɗa masa hanya, suna zuwa suna ɗiban ruwa. Sai mai awaya ya yi dabara, ya ce yadda za a yi a san yadda za a ƙwace ruwan, ya zama mu ne muke wajen ruwa, su ba su da ruwa.
Ya wannan dibaran ya aika da ya baza jita-jita a tsakankanin rundunan Amirul Mu'minin. Kowanne sai a samu wani sai ya rubuta ma ɗan uwansa takarda, ya ce wane Mu'awiya fa ya shirya muku keta, zai ɓalla kogin Furat kuma duk ruwa zai malalo ya share ku gaba ɗaya. Sai magana ta sami karɓuwa a cikin kai, Mu'awiya na shirin zai ɓalle kogi ya zo ruwa ya wuce da mu. To sai ya sami wasu suka ɗauki su diga da cebur suka je suna kawai za su ɓallo masu ruwa. Sai suka ji tsoro, dama wani faɗan uwana ne ya man nasiha abin fa da zai sai Amirul Mu'minin ce masa ƙarya ne, baya da ai su iya balle muku ruwa, suna son kawai su bar wurin ruwan ne. Sai kawai sai wannan magana ta yi ƙarfi tsakanin sai wannan ya gudu, wannan ya gudu, gaba ɗaya sai suka fara tserewa. Sai aka bar Amirul Mu'minin da mutane kaɗan. To sai ya ga cewa za a bashi da mutane kaɗan, mata nan Mu'awiya za su same shi kaɗai. Sai bin mutanen nasa suna barin wajen ruwan, sai Mu'awiya ya zo da shi da jama'a, sai suka kama ruwan. To Mu'awiya ya yi wani rantsuwa, ya ce Ali da jama'ansa ba za su sha ɗigon ruwa ba, in har sun sha ɗigon ruwa kada Allah ya shayar da ubansa Abu Sufyan ruwa. In sun sha ɗigo kada Allah ya shayar da ubansa ɗigon ruwa. Suka ihu ye. Ya ce abin da ya rage kawai ku jira su, kishi ya galabaita su, ku je kawai ku kama na kama ku mangana nan ga suka na ye aka. To a lokacin sai Amirul Mu'minin ya musu wannan huduban da ke cewa ainihin yanzu ya rage muku, ko dai ku zauna ku mutu a walakance, ko kuma ku sha ruwa da kaifin takobinku, wanne kuka zaɓa? Ya ce ainihin mutuwanku a yayin faɗa da su nasara ne, amma mutuwan ku a zaune ku zauna ku mace da ƙiji wannan walaƙanci, ƙasƙanci, wanne kuka ɗauka? Ku yi nasara da ɗaukaka ko da za a mutu ne, ko ku mutu a walaƙance? Suka ce a ai ƙara ko mutuwa ma za mu yi mutu da ɗaukaka ya fi daga mutu a walaƙance, daga idan mutuwa ya zama dole, daga mutu a walaƙance, daga mutu a ƙasƙance, wanne fi? To sai suka yi abinda Bahaushe yake ce mu kukan kura, suka danna cikinsu da rukubansu, aka fafata. Kafin a sai ga Amirul Mu'minin da jama'ansu sun koma wajen ruwa, Muawiya ya koma inda yake da. To ha Amr bin As ya tafi kafaɗan Muawiya, ya ce yaya kai ma za ka sha ruwa da bakin takobinka ne irin yadda mutanen Ali suka yi? Sai ya ce Amr ba lokacin wasa ba ne, na san Ali sarai ba zai hana mu ruwa ba. Kuma sai bai hana su ruwan ba, sai aka buɗe masa hanya suna cewa wasu suka ce ma Ali tunda sun hana mu ruwa mu hana su mana cewa ba zai taɓa yiwa ba, za mu taɓa hana musu ruwa. To kun ga ya za a ya ce manzo Allah ya hana ruwa amma Ali ya bada ruwa, wato Ali ya fi shi tausayi kenan. Kuma shi Ali sunnan wa yake bi? Galaban Badar zahiri ne kan cewa taimakon Allah ne. Da nassin Alƙur'ani ya nuna cewa Allah ta'ala ya sauko da mala'iku. Kuma Allah ta'ala ya jefa musu razani, ya zama kawai sai kora su kawai suna ɗiba. Sai mutum sai ka ga Baƙureshi yana ta kiran mutane, yana wani a taimake ni, a kama ni, yana so a kama shi. Daga mai danna a guje in ya ga ya rutsa za a sai ya ce wani kama ni, kama ni, taimake ni ka kama ni, sai ya kamo shi. To duk wanda wani mutum ya kamo mutum, in ka gan shi sai ka ƙyale shi, za ka tare shi, a na kama shi, ƙyale shi, sai a zo da shi an kama. An ce Umayya bin Khalaf ma wani ya kama shi, shi Bilal ya ce ai zam bai tsira ba in na tsira, suka kwama. Ya Umayya bin Khalaf wanda ya riƙa gallaza ma Bilal, yana dora masa dutse a ciki, yana azabta shi.
Haka ainihin abin da ya faru a Badar taimako ne na Allah. Yawmul furqan, marana mararrabiya, wanda ya nuna wake tare da Allah, don da ainihin wannan taimako haka Allah ya so. Kada mutum yana cewa to me yasa Allah ta'ala bai yi wannan a Karbala ba, inda ya ga dama da yayi. Amma akwai hikima a abin na Badar daban, na Karbala daban. Hikima na Karbala na Badar shine idan abin a ima annabi ne a kashe shi, a kashe duk wanda ya imani da shi, ko gaya mini me ya rage kuma? Addini ya tafi, an gama, ba a gama saukar da saƙo ba kuma an kashe annabi. So hikima ba ta hukumta a kashe annabi a Badar. To amma sai Allah ta'ala ya bada nasara, ya zama an fi ƙarfin masu ƙarfi. Amma a Karbala an ƙyale su su amayar da duk abin da za su amayar, duk ƙiyayensu su fito da shi. Domin da an ba da nasara da za a danne munafukai da maƙiya annabi, a danne su a fi ƙarfinsu, dole a ci gaba da ɗora ‘ya'yan annabi a kansu. Ba za a san waye imani saboda Allah ba, wake wane ne ainihin kuma yake yin addini saboda duniya ba. Don haka a nan sai aka ƙyale su, kowa ya fito da mugun abin da ya ɓoye a zuciya, duk ya fito da shi gaba ɗaya. Kaga gobe kiyama zai shiga wutansa tsaf, ba a cuce shi ba. Da ku an dan kara masa addini, ana cewa radiyallahu anhu. To in aka je lahira aka sa shi a wuta, za a yi ta cewa za a yi radiyallahu anhu ya shiga wuta. To amma da aka ƙyale shi amma yadda ƙiyayensa, to kaga ko yanzu kowa ya san shi tsinanne ne, ba mai bashi yardan Allah sai tsinanne dan uwansa. Ya ka ƙyale suka amma yadda ƙiyayensu. To insha Allah nakan ce wani lokaci tarihi ba mukan yi shi a matsayin tarihi ba, muna son mu fahimci takamaiman abin da ya faru a Karbala ne, shi yasa muka ɗauko wannan magana. Insha Allah za mu ɗora bayan isha kafin mu yi addu'a mu tashi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.